أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Laraba, yau na manta kwanan wata, yau Litinin kai, a wannan yammaci na Litinin, yau nawa ga wata, Malam Alhamis? 20 da yau muna 24 ga wannan wata mai albarka, watan Jimada Sani ko kuma Jimada Ahira, shekara ta 1447 bayan hijira annabinmu, shugaban annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 15 ga watan 12, watan Disamba kenan, shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a kowace rana ta Litinin, muna karanta wannan littafi mai albarka, littafin Mizanul Hikima, littafin da fitaccen malami, malami na malamin malamai, Ayatullahi Al-Sheikh Muhammad Rayshahri ya rubuta, wanda ya tattaro abubuwa na halaye na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da abin da ake so musulmi ya yi koyi da shi, da yanda ake mu'amala, da abin da ya shafi ibada, da abin da ya shafi tarihi. Ya kawo dai abubuwa muhimmai a ciki kamar yadda muka sha faɗa. A cikin wannan littafi za mu tashi akan babi na 135 a cikin hadisi na 760 da 770 daidai ko da 69 ne, 769 ko? Yawwa, mun yi amma za mu maimaita. Kamun mu ci gaba da karatunmu, akwai tambaya da yawa, amma dai zan ansa guda biyu ko uku wanda su ne suka yi daidai da irin yanayin da muke ciki. Tambaya na farko, kusan zan iya cewa tun da muka fara karatu, ko kuma daga shekara goma sha kaman tara, shekara ta 2007 kenan, lokacin da muka koma gidana na farko na gaskiya, ake yawan wannan tambaya duk a karatu, cewa abincin Kirsimati da magana akan Kirsimati. To kuma akwai abin da Bature ke kira da suna seasonal debate, ma'ana maganar da ba a yin ta sai in wani lokaci ya zo. To duk da yake ni ba mai son seasonal debate ba ne, wanda sai in wani abu ya zo a yi magana a kai, amma ba za mu fasa magana a kan abin da ya shafi haɗin kan al'umma ba. Duk abin da zai haɗa kan al'umma za mu ci gaba da ƙoƙarin yi gwargwadon iyawanmu. Ba za mu fasa faɗa wa mutane gaskiyar da Allah ya fahimtar da mu ba. Duk abin da Allah ya fahimtar da mu a matsayin gaskiya za mu faɗe shi, ko za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba. Sannan ba za mu fasa nuna wa mutane cewa Kiristoci da Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, na ɗaya dai, la yadillu rabbi wa la yansa. Allah bai ɓata, bai kuskure, balle ya mantuwa. Da ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, wasu jihohin sai ya zamana da Musulmi da Kiristoci kusan kankan ne, kamar irin jihar mu ta Kaduna. Wasu jihohin sai ya zama Musulmi su ne kusan kashi 100, kamar irin Sokoto da iri-irinsu da Kano. Wasu jihohin kuma sai Allah ya sa Kiristoci su ne kusan kashi 100 in ba baƙi ba, kamar ka ce irin su Fatakwal, ka ce su Bayelsa da iri-irinsu. Allah da ya haka ba kuskure ba, ba kuma an yi abin coincidence ba ne, Haka Allah ya so, domin fa'alun lima yurid ne. Wadda ta yi tambaya a kai mace ce, cewa ta ji ko kuma an aiko mata da wani kaman clip cewa idan mutum ya yi murnan Kirsimati, na ɗaya ya yi ridda, na biyu ya yi koyi da Yahudawa, ya yi ridda, na uku Annabi Isa ba a haife shi a 25 ga watan Disamba ba, na huɗu in ka ci abincin Kiristoci a wannan lokacin na Kirsimeti ka ci haramun, kaman ka ci naman alade, kaman yadda ta ce an gaya mata. Bisa gaskiya, duk wanda ke da wannan tunani to bai san menene Musulunci ba, bai san menene addini ba, bai san hadafin da Manzan Allah ya zo da shi ba. Yawanci Alƙur'ani akwai ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu, amma idan ya zo kan wani abu da ake son kowa ya yi, sai Allah ce ya ayyuhan nasi, ya ayyuhan nasi taqu rabbakum allazi halaqakum min nafsin. Kaga hikima ne na Allah. Ya ku mutane, duka mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, Kirista ne, wane ne, duk ya shiga ciki. Sai Allah ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Domin Ubangiji duka kowa ya yadda Allah ne ya halice mu. Wala in sa'altahum man halaka samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Duk wanda ka tambaya wa ya halicci sammai, wa ya halicci ƙasai, me zai ce maka? Allah ne ya halitta. Saboda haka wannan tambayoyi da ta yi, abu na farko dai maganar cewa wanda ya koyi da wanda ya yi murnar Kirsimeti ko ya taya Kiristoci murnar Christmas ya yi ridda saboda ya koyi da su. To bari ba ta ansa kusa-kusa. Wanda suke da wannan ra'ayin ba su ne suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ne a Buhari da Muslim da sauran littattafai, ko cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira daga Maka ya koma Madina. Watan Muharram ya kama, ranan 9 ga wata Manzon Allah sallallahu alaihi sallama bai yi azumi ba, Yahudawa suka yi. Ranan 10 ga wata Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi azumi, Yahudawa ma sun yi. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce me yasa Yahudawa suke yin wannan azumi? Suka ce saboda a ranan ne Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna. Aka ce Manzan Allah ya ce lallai ni na fi cancanta da Annabi Musa fiye da su Yahudawa. Yan saboda Allah, in abun koyi ne, da kai koyi da Bayahude da kai koyi da Kirista, tsakani da Allah, a abin da ma kawai muka gani yake faruwa yanzu, wanne ne ya fi daidai? Saboda Allah, ba inda za ka kawo Kirista a duniyan nan kaf da goyon bayan shugabanni na duniya kaf ana kisan kiyashin da ake irin wanda Yahudawa ke yi a ƙasar Falasɗinu. Kullum kashe mutane ake, yanzu ma ya zama ba labari ba, amma daina magana. Tun ana faɗa an kashe mutum 100,000 kaza, an kashe yara 100,000 kaza, yanzu Gaza ta zama kufai ga baki ɗaya, an daina magana. To ka ce Manzan Allah ya koyi da Bayahude, sannan kuma Manzan Allah ne da kanshi, sai kuma in na yi murnan Kirsimati ko kuma na taya Kiristoci murnar Kirsimas, sai ka ce a kuma na yi laifi? Akwai hankali a wannan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, magana cewa Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi, an haife shi a cikin 25 ga watan Disamba ko ba a haife shi ba, wannan wani abu ne daban. Misali zan kawo. A ranar da aka haife ni, ko ba ku sani ba, ni ne zan gaya muku, ni ma kuma ban sani ba, gaya min aka yi. Tun da haihuwa ta aka yi ko sai da na girma ne sannan aka ce min ranan kaza ga watan kaza aka haife ka. Tun ina ƙarami da ake kira na da sunan rana, ban san ma'anar shi ba har na zo na gane. Madalla. Tun da su Kiristoci suka ce a lokacin ne, kuma suka ɗauke shi ranar munna, Yanzu mu a matsayinmu na musulmi, me ya kamata mu yi? Sai mu taya su murna.
Haka yake.
Mutum ya ari mashin ɗin Yahaya, ko ka haɗu da shi akan kwana, ka san mashin ɗin nan na Yahaya ne ba nashi ba. A wani an yi mashin ne, ce wallahi ɗazu-ɗazun nan na siya. Saboda kawai kai ne sarkin 'yan bakin ciki, sai ka kasa ce mai Allah ya sanya alheri? Ko kuma kawai saboda kai ne shugaban masu hasada, sai ka ce mai ƙarya yake, ba nashi bane, na Yahaya ne, ka san ko ya siya ɗin? Abin da zaka ce, Allah ya sanya alheri, Allah ya zauna da shi lafiya, Allah ya kawo abin da ya fi shi. Mu abin da aka koya mana kenan.
Haka yake, malam.
To tunda sun ce 25, wai a'a, ai ba lokacin bane, lokacin damuna ne aka haife shi. Idan ka kalli ayar da ta yi magana akan naƙudar Sayyida Maryam zuwa haihuwar Annabi Isa, bai yi kama da damuna ba, domin lokacin fa a ja a hal mahadu ila jiz'in halati, lokacin da ta zo sai da ta ɓoye a bayan bishiyar dabino.
Malam.
Da damuna ko an yi shuka ko ba a yi shuka ba, su tafasa, su zarangade, su wane ne, ciyayi duk suna fitowa. In ta shiga ciyawa ba za a ganta ba. Amma me yasa ta ɓoye a bayan dabino? Kaga kenan ba damuna ba ne. Sannan kuma wa huzzi ilaiki, me Allah ya ce gaba? Bijizin halittu saqit alayki rutban. Ki je ki girgiza wannan bishiyar dabinan kututtura, ƴaƴan dabinan za su zubo miki ɗanyu ki ci. Ɗanyen abu da damuna baƙo ne?
Ba baƙo ne.
Amma ɗanyen abu ba da damuna ba fa?
Baƙo ne.
Shine baƙo. Saboda haka ayar ma da ake magana, in mutum ya duba a hankali ba a haukace ba, to Annabi Isa ba an haife shi lokacin damuna ba ne. Sa'an nan 25 ga Oktoba, a yanda malaman musulunci wasu daga ciki suka ce ba ranar aka haifi Annabi Isa ba, ranar 24 ne. Amma ranar 25 ita ce yayi wannan addu'ar ta cikin Suratul Ma'ida. Qala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana li awwalina warzuquna, haka ne ko? Wa anta khairul, haka Allah ya ce. Annabi Isa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce, ya Allah, ka sako mana da abinci daga sama, wannan abincin ya zamanto shi ne zai zamanto ranar idinmu ga na farkonmu da na ƙarshenmu. Yanzu Malam Muhammadu, kai baka cikin jama'ar Annabi Isa?
A ciki, malam.
Ni ina cikin jama'ar Annabi Isa wallahi. Kuma na san ba a duniya ba, ko a lahira aka tashe ni cikin jama'ar Annabi Isa, wallahi na tashi cikin martaba.
Haka yake.
Domin Annabi Isa shi kuma yana tare da shugaban annaba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai ce li awwalina wa akhirina, ga na farkonmu da na ƙarshenmu.
Haka yake.
A ƙa'idar balaga, li awwalina yana nufin waɗanda suka gabace shi da imani. Bai ce Allahumma rabbana anzil alaina, kaga mu kenan, mu kenan za a sauka da abinci. Amma da ya ce ta kuna lana idan, sai ya ce li awwalina, na baya ma ya zamanto idin su ne, wa ahirina, na ƙarshe ma ya zamanto idin su ne. Saboda haka sai aka maida bikin Kirsimas ya koma ranar 25 ga watan Oktoba. To yanzu ka taya Annabi Isa da jama'a shi murnar sauko da abinci daga sama, laifi ne? Ko mutane suna magana wai a Bible ba a faɗa haihuwar Annabi Isa ba. Shi fa ya zo da Bible, kuma a ciki a faɗa haihuwar shi, a ce za a haife shi ranar kaza ga watan kaza. Ina ka taɓa ganin haka? Ko a haukar bature a yanzu, idan takardar haihuwar ka ta ɓace, za ka yi, in ka je kotu affidavit za ka yi, rantsuwa za ka yi cewa e lallai ka rantse cewa kaza ga watan kaza aka haife ka, babanka ya sa hannu, mamanka ta sa hannu. So da ai bai kamata takardar haihuwarka ta zamanto kai ne kai authorizing ɗinta ba. Ba kai ka haifi kanka ba aiko, haihuwarka aka yi, ya kamata a gaya maka ne. Kuma har ila yau a cikin Bible ɗin, in mutum ya duba a Matthew chapter 14, in ya duba Tun daga verse 17 har zuwa wurin 19, zai ga inda Annabi Isa ya yi wannan addu'ar da yadda abubuwan suka kasance. So da haka idan kai bikin Kirsimas don murna haihuwa Annabi Isa, wallahi azim ba wani abu da ya shafi imaninka. An fahimci Hausa na? Mu dai abin da Allah ya gaya mana Alƙur'ani shine Annabi Isa ya ce, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'asu hayya." Magana ta ƙare. Amincin Allah ya tabbata a gare ni ran da aka haife ni, da ran da zan mutu, da ran da za a tashe ni rayayye. Mu dai Alƙur'ani ya gaya mana an haife shi. Tunda an haife shi, murna haihuwa Annabi Isa wajibi ce ga kowa, wajibi ce gare mu. An fahimci wannan? Na biyu kenan. Na uku, maganar da ake na cin abincin Kiristoci. Ta ce an ce wanda ya ci kaman wai ya ci abin da aka yanka ma gumaka ne. To ai abin da aka yanka ma gumaka, inda Allah ke magana ya ce, "Hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa kaza wa kaza," da ya zo ce wa ma zubiha alan nasabi, abin da aka yanka ma gunkin. Yanzu mafi yawanci a Zaria, misali zan kawo, duk kai ba ma Zaria ba, ko Legas ka je, Kiristoci in za su yanka abbatuwa suke kaiwa. Ko kuma in a gida ne, wani mai gadi za a kira Musa ko Idi ko Yahaya ko wane ne ya zo ya yanka. Akan gunki aka yanka? Zubiha alan nasabi aka ce. In kuma ka ce a'a, ai an yanka dan Annabi Isa ne, Annabi Isa gunki ne? Saboda Allah fa. Saboda haka wannan ma aya kwata-kwata bata dace da wannan muhallin da ake magana ba. Mu da abin da muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya ce mana, "Fakulu mimma zukira smullahi," shikenan. Allah ya ce mana ku ci duk abin da aka ambaci sunan Allah a kai. Ka ci duk abin da aka ambaci sunan Allah a kai. Saboda haka an zo an yanka abu, an ce bismillahi, an ce Allahu Akbar, an ce bismillahi, an ce Arrahmanu, an ce Arrahimu, an ce God, duk abin da dai suna ne na Allah. Magana ta riga ta ƙare. Ka ci, haka Allah ya ce. Kuma ma dan Allah ya warware wannan matsala, sai Allah ya ce, "Al-yawma uhilla lakum ɗayyibatu wa da'amul ladhina utul kitabu hillul lakum wa da'amukum hillul lahum." Allah ya ce, "Daga yau na halatta muku duk abincin da Bani Isra'ila, ulul kitabi, Bani Isra'ila, Kiristoci, wane, duk ahlul kitabi ne. Allah ya ce, "Daga yau na halatta muku ku ci, su ma su ci naku." To a da'amu da ake magana, da'amu yanzu musamman ɗan Najeriya ba wanda ya fi shi sanin nama ya fi zama da'amu yanzu. Tunda sai ka samu wanda zai yi sati nawa bai ma gan, sai dai ya gan shi a gurin mai gasa balangu, amma bai ci ba. Ko nama ba abinci ba ne? Saboda haka Allah ya ce mu ci abincinsu, bai mana wani iyaka yau ko gobe ko jibi ko dalili kaza ba. Saboda haka ya kamata mutane mu kiyaye harsunanmu akan abin da zai haifar da zaman lafiya da abin da zai haifar da ƙauna tsakaninmu, mu tunkari abin da ke gabanmu na zaluncin masu zalunci. An gane Hausan? To ina ganin sai mu tsaya a nan, saboda tambayoyin na da yawa kuma ba mu yi karatu da yawa ba ko? Gwamma mu ɗan taɓa karatunmu, insha Allah sai mu ci gaba da tambayoyin in mun sami lokaci, in Allah ya so yarda. Allah ya datar da mu. Hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafiqin alimin lisani. Manzon Allah ya ce mafificin, mafi abin da na fi tsoron mu al'ummata shine a samu mutum wanda yake gashi munafiki amma gashi mai harshe mai iya magana. Ba ko na hadisi da ya zo a Arba'unan Nawawi. Manzon Allah ya gaya mana wasu daga cikin siffofin munafikai ko? Ya ce ayatul munafiqu salasin. Ayoyin munafiki guda uku ne. Iza hadasa kazaba, in yi magana ya ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, in yi alƙawari ya saba. Wa iza tumina hana, in an amince mishi ya ha'inci. Wannan kaɗan ne daga cikin ɗabi'u na munafukai. To a nan manzon Allah ya ce yana ji mana tsoron Munafiki ya zamanto jagora a gaba, ya zamanto kuma yana da hikima, sai ya batar da mutane, ya batar a bata. Allah ya kare mu. Sai hadisi na gaba shine na 770, anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: inna akhawafa ma ahafu ala ummati al-a'immatul mudilluna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga cikin abin da nake ji ma al'umma ta tsoro su ne al'a'immatul mudilluna, jagorori na addini amma masu batarwa. Kaga akwai al'a'immatul huda, jagorori na addini masu shiryarwa. Akwai al'a'immatul mudilluna, jagorori na addini masu batarwa. Yanzu wanda ya zo ya ce maka kana zaune lafiya da abokin zamanka, maƙocinka Kirista, ya yi abinci yana munna, ya zo gidanka ya kawo maka, ya ce kaka ansa kaka ci, saboda Allah wannan jagora na ƙwarai ne? Kuna gurin aiki da abokan aikinka, sunanka Muhammadu, sunan shi Emmanuel, sunanki Fatima, sunanta Grace, ko sunanta Easter, ko sunanta kaza. An zo ranar Christmas, ta kira ki ta ce miki, "Ban ga message ɗinki na happy Christmas ba." A tun da zana aiko miki ko baki gani ba? Sai ki sauri ki aika, ya ce kin yarda. Kuma ita wannan Grace ɗin ko kuma shi wannan Emmanuel ɗin shi ke da dama wanda zai ci gaba da kai a gurin aiki ko ya taimake ka. Shin ya taimake ka ko ya cutar da kai? Wanda ya ce maka haka ya cutar da kai. Kuma fa abin da zai baka mamaki, Malam Madu, masu cewa ba kyau ɗin nan, da wani Kirista zai kira shi ranar Christmas ɗin ya ce, "Ban ga happy Christmas ɗinka ba, duk wanda na ga sun aiko da happy Christmas na tura musu da dubu ɗari ɗari." Billahi lazi la ilaha illa huwa, kan minti 5 ya tura mai da happy Christmas. Kila shi nashi ma sai ya fi nasu. Kaga kenan ba dan Allah ake ba. So da haka ai abu dan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum abin da yake so mana zaman lafiya tsakaninmu, ba fitina da tashin hankali ba. Mu ji da azaluman da ke damun mu, mu ji da fitintunu da ke damun mu, ba mu koma wai muna magana wai cin abincin Kirsimeti ba. Ni na rasa irin wannan abu wai a Najeriya, wanda ɗazun nan na karanta National Bureau for Statistics, NBS, take cewa 'yan Najeriya fiye da mutum miliyan 133 suna cikin extreme poverty. Extreme ma'ana makurar talauci. Wanda ke cikin wannan hali ne wai ke magana kuma ga abinci wai ce wai ka a ci. Shi fa Allah kan shi subhanahu wata'ala da ya haramta abubuwan shi ne ce hurimat alaikumul maitata waddama wal hamal hinzira wa ma uhilla, har dai zuwa ƙarshe. Duk da ya haramta, Allah fa da ikon shi kuma sai ya ce mana famani tsirra gaira bagin wala adin fala isma alaihi. Wanda dole ce ta sa ya ci, babu laifi. Yanzu kai da kake neman abin da za ka lasa ka ci, mutane fa ta kai malamu da an kai lokacin da da yawa mutane ana yin tuwo in an samu gari, tunda masara ta yi sauƙi, amma babu miya. An dan sami yajin daddawa aka yi, shikenan, ai kwado shikenan, inda man gyada an sa shikenan, ba man gyada shikenan. To wai me haka ne zai zo kuma wai yana ce maka wai abincin Kirsimas? Ni na rasa me ke damun mutane. Abincin Kirsimas ya zama haram, amma a ce abincin da wani ɗan siyasa ya saci kuɗi ya tara ku za ku shirya cuta, shi kuma wannan ba laifi ba ne? Sai na kawai Kirista wanda ya nemi halal ɗin shi ya zo ya siya sannan ya zama laifi? Wannan gurguwar fahimta ce. Allah ya sauƙaƙe mana. Shehu Usmanu radiyallahu anhu a cikin Ihya'us Sunna yana cewa man qallada bi aliman laqiyallahu saliman. Wanda duk ya rataya ko ya dogara da wani malami, to zai haɗu da Allah yana kubutacce. Baka san abu ba, sai ka tambaya, sai malami ya ce maka ga abin da Allah ya ce. In kai abin, ko da ƙarya ya maka, shi ne ke da alhaki ba kai ba. An gane Hausa? To malamai nawa ne waɗanda za ka iya lissafawa na addini wanda duniyar addini ta yadda malamai ne ba su haramta cin abincin Kirsimeti ba?
Bayan ayar da na kawo da Allah ya ce, bayan ayar da Allah yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba lakum, bayan ta ma a dawo ijma'in ma akwai. Amma kawai kai dai dan dai san fitina, abincin Kirsimeti ne matsalarka. Kuma wani fa yana nan, wa mad'amahu haramun, wa mushrabahu haramun, wa guziya bil haramun, ba shi da wani abu sai haramci. Ka zauna, wata ta wuce, tana wuce aka ce ka gane ta, ai gidan wane ce, ai karuwanci za ta fita. A yanzu ita kai da ka ganta kuma sai wurin 5:30 na yamma. Ba ruwanka da ita, ba ta san ma me kace ba, ba ta san abin da kake ciki ba. Makaranta ba ta tafi, amma kai a gurin kawai karuwanci ta tafi. To wanda ke irin wannan, wai zuwa ce ci abincin Kirsimeti laifi ne. Ka wuce da mota, ka gane shi, a wane ne fa, dan Allah ka bari, Allah ko yaushe sabuwar mota, kai dai bari kawai, ana ta magana, wallahi gari ya ɗauka, ai luwaɗi yake. Kai fa baka sani ba, kawai kayan ko wani sharri ka ɗora mai, ɗan yankan kai ne, ka ɗauko sharri ka ɗora, kai ne zaka ci ka ci abincin Kirsimeti. Saboda Allah, akwai wanda ba su da sana'a banda su je gurin manyan su zagi wasu a ɗan san musu wani abu. Su ne wasu ke zagi abincin Kirsimeti. Allah ya sauƙaƙe mana. To sai hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi wa sallama, akhwafu ma ahafu ala ummati zaharatu dunya wa kasratuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga cikin abin da na fi jima al'umma ta tsoro su ne a zaharatu duniya wa kasratuha. Duniya ta zama mai ado ga mutum kuma ta yawaita. Watan idan Allah ya ba mutum duniya, ga duniya, misali a ce kana da ƙuruciya, ga kuma ta maka yawa, duk abin da kake so mai kyau kana nema kana samu, to ɗaiɗaiku ne suke komawa gurin Allah. Sai mutum ya ga ƙoƙarin shi ya bashi, ilimin shi ya bashi, connection ɗin shi ya bashi. To ba haka ba ne. Shine abin da Annabi ke ji mana tsoro. Akwai wata mawaƙiya, Aisha Fullatiya, take cewa daɗin duniya mai mai da musulmi kafirai. Saboda in daɗin yayi yawa, sai mutum ma ya fara ganin kai, wannan fa dabarar shi ne, ba fa Allah ne ya bashi ba fa. Inna ma utituhu ala ilmi. Shikenan sai ya fara ganin ai dabarar shi ne. Kai in baka da shi sai ya fara ganin baka san yadda zaka samu wani. To kaga an shiga cikin haɗari babba. To saboda haka shi sa manzon Allah ya ce yana ji mana tsoron rayuwar duniya, yana ji mana kuma tsoron rayuwar duniyan ta zamanto arziki ya yawaita. Allah bai hana mutum ya ci abu mai daɗi ba, Allah bai hana ba. Allah subhanahu ta'ala wuri daban-daban Allah yana nuna mana cewa halal ne mutum ya ci dukkan abin da Allah ya bashi mai kyau ko? Allah maɗaukakin sarki yana cewa a tunamin ayan nan, qul man harrama. Allah ya ce shin wane ne, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi. Ka ce musu wane ne ya haramta kayan ado ko abu na ƙawa na duniya wanda Allah ya yi wannan abin dan bayansa, li ibadihi, ba lil muslimina ba, domin bayan Allah. Akwai wanda ba bawan Allah ba? Babu, duk bayan Allah ne. Wa tayyibatu minar rizqi, da abubuwa masu daɗi na abin da Allah ya mai da shi arziki. Abin da Allah ya mai da shi arziki, ko na abinci, ko na abin sutura, ko na wani abu na ado, Allah bai hana ka ba. An gane Hausan? Ka yi kwalliya iya yanda za ka iya, ka sa kaya masu tsafta iya yadda za ka iya, ka gyara gidanka iya yadda za ka iya, ka ci abincin da za ka ci mai daɗi. Kawai abin da ake so halalan dai kawai, ɗayyiban. Ya zamanto halal ne, sannan kuma bayan halal ne ɗayyiban, hanyar da ka same shi ita ma ka same ta ta halal. An gane Hausan? Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Duk kayan da ka gani na jin daɗi, Allah ya yi su ne ma dan albarkacin masu imani a nan rayuwar duniya. Sannan kuma khalisatan yawmal qiyamati, kuma Allah zai tsarkake musu ita keɓantattu domin su su kaɗai a ranar tashin alkiyama. Kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamuna. Allah ya ce haka nan muke fitar da ayoyinmu mai bayani dalla dalla ga mutane masu ilimi, masu hankali. Saboda haka ba laifi ba ne wai dan ka ci abinci mai kyau ko ka sa kaya mai kyau ko ka yi wani abu, wannan ba laifi ba ne. An gane Hausan?
Akwai kisan nan na Imam Hassan ko amincin Allah sabbata a gare shi. Wataran wasu masu kuɗi sai suka shirya walima, sun yi sabon zango. A da akwai guri da ake kira zango-zango, ma'ana idan aka taso za a ce nan zangon bare-bari, kamar a Kano ka gidan Shehu Tijjani an mota, ai zangon bare-bari ne. Akwai zangon shanu inda na Fulani ne, akwai zangon kaza, akwai zangon kaza. To kowane group na mutane in suka yi suna zuwa wani gari sai su yi zangon su. To a wannan zangon idan aka zo da dabbobi, wanda aka siyar an siyar, wanda ba a siyar ba ana iya bari, akwai mai gadi, bayi da aka ajiye, akwai kaza. To suka yi zango, sai suka gayyaci Imam Hassan, amincin Allah tabbata gare shi, suka ce mushi sun yi zango, suna so ya zo ya musu addu'a a wurin. Imam Hassan ya tashi tafiya, ya sa riga mai ado, ya kwalliya sosai, ya je gurin su. Aka yi addu'a, aka gama abin da za a, aka yi walima. Suka yi mamaki, suka ce ashe haka musulmi suke da kwalliya da kaza da kaza da kaza. Aka yi wa mutane alheri da yawa. A ciki Imam Hassan sai ya ga wasu bayi waɗanda an riga an siyo su, amma saboda wahalar tafiya sun gajiya. Kamar wani a ce kafar shi da ƙyar ke ɗosanawa, ta yi kumburi, wani kaza, wani kaza. Imam Hassan ya ce waɗannan yana son a siyar mishi da su, zai yanta su, ya a siyar mishi da su. Suka ce ya ji ka manzo Allah, me zaka yi da waɗannan bayi? Wannan fa kafa shi kaga ta kumbura, ƙarshen ta ma ba a sani ba, kila yankewa za a yi. Wannan kaga idan shi kura ta cika, ƙarshen shi zai makance. Wannan kaza, wannan kaza. Sai ya ce a'a, ai tausayin su nake, ina so ne ku siyar mani da su, ni kuma na yanta su. A'a, ya ji ka manzo Allah, ba sai ka siye su ba, in dai yanta su kake so ka yi, duka ku je an yanta ku. Bayan an yanta kuma ga kaza, ku je ku jajali, duk an aka sallame su. Imam Hassan ya dawo gida. Bayan ya dawo, sai wani daga cikin ‘ya'yansa wanda ake kira Hassan al-Musanna, yana nan a cikin kakanninmu a shajara ɗinmu, sai ya tambaye shi ya ce, ya Amirul Muminin, ya aka yi na ga kayi kwalliya yau? Wannan rigar tunda ka siye ta baka taɓa sa ta ba, amma gashi yau ka sa. Ya ce eh, ƙwarai da gaske, ba ga amfaninta ba. Da na je gurinsu da sun ganni a shiga wadda ba ta martaba ba, da na ce zan siya bayin nan ma, da sai su kalle ni su ce ta ka ga rigar shi fa. Ba shi ma yana cewa ai kowa ce zai baka riga, kalli ta wuyan shi. Amma da suka ganni da shiga mai kyau, duk gurin kila ba wanda ke da irin wannan rigar, to sai suka san cewa ya zo a martaba, ya zo a mutunce, kuma zai iya siyan waɗannan bayin ya ‘yanta su. Saboda haka suka ce sun ma ‘yanta su. Ya ce kaga na samu ladansa a gurin Allah. ‘Yanta sun da aka yi suka musulunta, kaga na samu ladansa a gurin Allah. Suka ce sun ba su jali, kaga na samu ladansa a gurin Allah. Suka ce to su yanzu ba su da masauki, na ce su dawo masallaci su dinga kwana kamun a gina musu gidaje, kaga na ƙara sa suna cikin waɗanda makusantan Allah. Sai ce amma duk wannan rigar da ka gani, tsoron Allah nan da yake zuciya na yana nan. Sai ce zo ka taba. Sai ya ɗaga mai rigar, sai ya ga a ciki ashe ya sa wata riga ta tetir mai kaushi, wadda in ka sa ta, ita wannan ta saman da take da tsada, to ba za ka ringa jin daɗin sa ta ba. Ya ce a waje ne muke so mu bayyana wa mutane duniyar ba tasu ce su kaɗai ba, amma a ciki mun yi abin da kuma yake tuna mana kaffa ku shagala da duniya, ku bayan Allah ne, kar ku bi 'yan duniya, ku 'yan lahira ne. To haka duniya take. Shi ya sanya shi malamin Malam Muhammadu Sakano kullum yana gaya mana, yana cewa a rayuwar duniya Allah ya yi dama ya yi hagu. Akwai wani mutum, Malam Biyar, shi ya san shi, ana ce mai baka to shi don ba su da nisa da gidansu. Yana cewa duk duniya kwana biyu ne, daga dama sai hagu. So da haka shi Muhammadu Sakano yana ce mana dama shine ilimin addini, shine ilimin ibada, shine duk wani abu wanda yake wannan tsakaninka da Allah. Hagu shine ilimin duniya, abin da ka samu na duniya, wani abu al'amarin duniya. Idan ka zo yanzu a duniya, duk iliminka na addini, komin iliminka, in ba ka da ilimin zamani, to kana da naƙasu. Hakanan idan ka zo kana da ilimin zamani ba ka da na addini, kana da naƙasu.
Amma in ka haɗa su guda biyu, to sai ka zamanto cikakken mutum kamili, ba inda za a layance ma, ba inda za a layance maka. Saboda haka shi ya sanya kaga Shehu Junaid, Shehu Ɗa'ifa, yana cewa man tafaqqaha walan ya tasawwafa faqad tafassaqa, wa man yatafaqqaha wa man yatasawwafa walan yatafaqqaha faqad tazandaqa, wa man jama'a bainihima faqad tahaqqaqa. Wanda duk yayi ilimi kawai na fiqihu, furu'a kawai, ka san karatu, ka san karatu, amma ba ka da ilimin haƙiƙa. Ilimin haƙiƙan nan daga cikin shi akwai ilimin boko, ilimin zamani, ilimin rayuwa. In ba ka da shi, to sai ka zamanto kamar fasiki. Ba wai yana nufin fasiki mai ashararanci ba, a'a, akwai abin da Allah bai hana ba, amma kai saboda tunanin haramcin sai ka guje shi. Yanzu yayanmu da yawa, kakanmu har ya rasu mai sunan Yahaya, shi bai yarda da Maltina ba. Shi da ya ga Maltina ya ce ina, ai shi bai yarda da wannan ba, shi ai kwalbata ta yi kama da ta stout. Saboda haka shi kawai yana ganin ta, yana da ilimin bokon, yana da komai, amma shi yana ganin a'a, ta yi fi kama da giya. Amma wanda misali tun da ya taso dama yana ganin ta, ba zai yi wannan tunanin ba. In aka ba shi wine ma, illa iyaka ya tambaya ce alcoholic, a ce eh, ce a bai shan alcohol, non alcoholic yake sha, shikenan. Saboda haka wanda ya yi ilimin fikihu ba ilimin ma'arifa, ilimin rayuwa, ilimin baɗini, ilimin haƙiƙa, sai zama kamar to wani fasiki. Wanda ya yi ilimin kuma tasawufi kawai ba ilimin shari'a, to sai zaman to kamar zindiki. Shine wanda komai kawai sai ya nuna cewa ba kyau. Yanzu misali a da, lokacin da aka yi maganar masu Alƙur'ani zalla zamanin baya, yawanci wanda suke da Alƙur'ani zalla ba rediyo, ba agogo, ba kaza, ba kaza. Yanzu wanda suke da Alƙur'ani zalla haka suke? Saboda sun haɗa ilimin mukan guda biyu. An gane Hausan? To sai Imam Ali, sai Shehu Junaid yake cewa wa man jama'a bainihima faqad tahaqqaqa. Wanda ko ya haɗa ilimin zahiri da baɗini da na duniya da na lahira, to wannan sai ya zamanto muhaqqiqi. To Allah ya sa muna cikin su. Sai hadisi na gaba: akhwafu ma akhafu ala ummati an yaksara lahumul malu fayahasaduna wa yaqtal wa haka ne ko wa yaqtatiluna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa daga cikin abin da yake ji ma al'umma shi tsoro shine yawan tarin dukiya. Idan tarin dukiya ya shiga ran mutum, Shehu Ali Harazimi, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya ƙara mishi haske a makwancinsa, kullun yana ce mana ka bar duniya a hannunka, kaka yadda ta kai zuciyarka. Shi kuma Allah ka bar shi a zuciyarka, kaka yadda sai ya zo bakinka. Ma'ana, ka bar duniya a hannunka, duk abin da ka samu ka hidima. Cewa ne ai mai kuɗi ne, kuma wallahi bai da shi. Rufin asiri da contentment, alqana'atu kanzul life ana kanzul life na kai. Qana'a taska ce da bata karewa. To godiya ga Allah sai a kai kama inda baka kai ba. Amma idan ba godiya ga Allah, kullum babu, to sai a raina ka kuma inda ka wuce nan ma. To saboda haka Shu'ala Razimi ya ce mana arzikin duniya kakka yadda ka manna ma zuciyarka. Ran da aka ce ko shagonka ko wani abu naka ya yi gobara ko jarabawa, kawai bugun zuciya ya kama ka. A'a, dama a hannu ka bashi. In ya fita ya tafi, sai ka nema a gurin wanda ya baka. Allah ka bashi a zuciyarka, ma'ana ba sai ka zo ka ringa nuna wa mutane kai na Allah bane. Ka sa ko wanda ko magana za a yi sai an yi mata tajwidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa wa ya saka wannan dogon abin nan? Wai ka mutum wai zai yi karatun sallah, ba zai tsaya wai zo bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, a'a, wai shi dole sai ya nuna maka wai shi mai tsoron Allah ne. A'udhu billahi, ka ji wata maganan ma da ake karasa, wai wannan wa ake ma? In dai dan Allah kake yi, shi Allah ya san muryarka, shi yayi ka da wannan muryar, bai ka balarabe ba. Amma wai kai dole wai kai sai an ce kai Sudais ne. Shi Sudais balarabe ne, ya sha yogurt ya ƙoshi, ya sha laban ya ƙoshi, ya ci kaji ya ƙoshi. Kai kuma malam ka ci mai kuka da safe, da ƙyar ka samu ɗumaman ma. Da rana ka samu mashe ka cusa haka, ila ma san maka akai. Ka ce wai dole wai kai sai ka nuna wai kai kana da abin nan, wannan kuskure ne. An gane Hausan? To shine abin da Isho Ali Harazimi ke nufi, ka bar Allah a zuciyarka.
Ya zamanto tsakaninka da Allah, tsoronka tsakaninka da Allah ne. Attaqawa hahuna. Ba wai an ce ka kai zikiri ba fa, ba an ce ka kai karatu Alkur'ani ba, a'a, amma ba wai sai ka yi siffar da zaka nuna kai kafi wani ko kuma kafi wani sani ba, ba haka ake nufi ba. An gane Hausan? Allah ya datar da mu. Sai hadisi na gaba. So shine Imam manzo Allah yake cewa in dukiya ta yawa, fa yatahasaduna, sai hasada ta yawa, wa yaktatuluna, sai kashe-kashen juna yi yawa. Wani mai dukiya bai san wani ya fi shi, wani mai dukiya bai san wani ya taso, wani kaza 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 da sauransu. Amma a hannu ne fa, duk ba za a yi wannan damuwan ba. Ba wani abin da ya faru. Wa ka taba jin an ce Annabi Yusuf ya mahasada? Amma ba gashi Allah ya bashi dukiya ba, Allah ya bashi mulkin Misra, ya bashi kaza, ya bashi kaza. To in akwai tsoron Allah, dukiyar sai ta zamanto mai amfani a gurinka. Allah ya ba mu irin ta mai amfani. Sai hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi sallama, akhwafu ma akhafu ala ummati, akhwafu ma akhafu ala ummati. Manzo Allah ya ce daga cikin abubuwan da nake ji ma al'umma ta tsoro, zallatul ulama, zamiyar malamai, wa mailul hukama, da danna gaskiya, a karkata a bar gaskiya ga waɗanda suke da hikima da ilimi na zamani, wasu ta'awili, da mummunan fassara Alƙur'ani, mummunan tawili. Ba lallai sai Alƙur'ani ba. Yanzu malamu da akwai wanda da za a zo wucewa, misali ba ka jin daɗi, misali ka ɗan sha magani, jikinka na ciwo ko wani abu makamancin haka, sai ga kana tafiya a hankali daga wurin Limi ɗin nan, za ka zo ƙofar gidan iyaka hau mota. Yana ganin ka, ya ga kai ne, ya ga kai ne, sai ce, "A ko wane ya fara shan giya ne?" Kawai shi tunanin shi tunda ya ganka a Sabon Gari kana tafiya a hankali, to shi abin da ya kai ka kenan. A Sabon Gari akwai masallatan Juma'a, akwai makarantun Islamiyya, akwai makarantun allo, akwai malaman addini ba iyaka. To shi duk ba zai kawo fa wannan ba, sai mummunan zato. To ba kyau mummunan zato, su uzan da ba shi da kyau. Ka yi wa mutum kyakkyawan zato a kowane lokaci. Ɗazu ina jin wani karatu, Malam Usman Dan Gungu yana ba da wani labarin wani abu da ya faru suna yara. Aka je aka zugo wasu maguzawa daga cikin daji, irin wanda ake ce ma arna na sosai, wanda su ba Kiristoci ba ne, suna daji ne kawai saboda ma gumaka su yi abubuwan da za su yi. Ya ce to akwai wani wuri da ake sai da giya, akwai wani mutum shi sunan shi ma Musa Giya. Kamar yadda in aka tashi misali za a ce wane mai tajwidi, wane mai tilawa, wane mai sittin, wane mai ashafa, wane mai kaza, to shi sunan shi Musa Giya, saboda shi da giya yake karyawa ma. A gidan giyan ake samun shi, a gidan giyan ake tashi a bashi. Amma da waɗannan maguzawan dajin suka fito suka ce za su zo su kashe musulmin garin Ibbi, ya tashi tsaye ce, "Kai, muna zaune lafiya tsakanin mu da waɗanda ba musulmi ba, Kiristoci kenan, ku zo ku ce za ku kashe waɗanda za ku kashe musulmi, ba ku isa ba." Yana fa buge, la ilaha illallah, ya tashi, ba za ku buge su ba, kaza kaza kaza. Aka kashe shi ya rasa wurin. Aka kashe wasu. Su kuma waɗannan arnan na daji aka kashe kamar mutum ko 200 ce ne, suna daidai wanda aka kashe. Ya ce aka zo za a yi sallah, an zo za a yi sallah, sai aka ce ai an kashe Musa Giya ma. Mu an kashe Musa Giya, an kashe shi. Me ya faru? Sai wani ce wallahi a gaban mu ga abin da ya ringa cewa ba su isa su zo su kashe musulmi ba. Ya tashi yana cewa wallahi ba za a kashe musulmi ba, la ilaha illallah, wallahi ba za a kashe musulmi ba, la ya haka ya mutu. Malamai suka ce to ai sai a je a ɗauko shi. A ina za a ɗauko Musa Giya? Na? A gidan giya. Amma kuma da me ya cika? To tsakanin bawa da Allah, ka bar Allah da bawan shi. Wannan ce wanda ya yi ba za a kashe musulmi ba, da bai ce ba, da bai ce la ilaha illallah ba, ya ci gaba da shan giyan shi, ina ruwansa da su? Ba ruwansa da shi. Amma cewan haka yasa suka kashe shi. To kai yanzu a tsammaninka, mutumin da ya kare maka dukiyarka, kawai sai ka sa shi a wuta ko? Sai a tsammanin ka saboda yana shan giya, sai Allah je kawai sai ya sa shi a wuta. Bayan gashi ya tashi wurin kare musulmi, aƙalla ya yi delaying ɗin waɗannan arnan da suka sauko daga duwatsu kamun su shigo cikin gari, musulmin sun shirya. Sannan kuma ya nuna cewa yana da kishin addinin shi na Musulunci a zuciya. Saboda haka tsakanin bawa da Allah, Ka bar bawa da Allah shi. Akwai zalunci da ya fito fili, kana iya magana, musamman kai aka zalunta. Wani ya cinye ma kuɗi, aka tambaye ka, kace, "A to ni dai ban san sauran halin shi ba, amma ni dai na ba shi kuɗi ya je ya siyo min tunkiya, ana jibi babbar sallah, har yau bai kawo min ba. So da haka ni a guri na gaskiya ba mai amana ba ne." Ba kai ƙarya ba kuma ka faɗi gaskiya, shikenan. Amma ba kuma sai ka ce dan wuta ba ne dan ya cinye maka kuɗin tunkiya. An gana wasu ai tsakanin bawa da Allah sai Allah. To anan Allah na magana, a manzo Allah na magana akan zalatul ulama, kaucewar malamai. Malamai su ga gaskiya, su tabbatar da gaskiya, su kauce. Yanzu lokacin da aka zo ana maganar Muslim Muslim, Malam Hamid, malamai suka ringa kururuta Muslim Muslim ko? Yanzu saboda Allah, in ana maganar Muslim Muslim, in aka ce musulmi, a cikin musulmin wa ya kamata a kawo? Limami ko malamin addini ko? Sai aka ɗauko wasu tantiri aka ce su ne Muslim Muslim ɗin. Kai ka san wannan zalatul ulama'u ne, san rai ne kawai, san rai ne. Kuma wannan san ran shi ya sanya yanzu muke ganin san ran. Yau an tashi da safe, Malam Hamid, akwai Bank of Industry, Malam Muhammadu, shine bankin da ke kula da ma'aikatu ko kuma da masana'antu, industry, masana'antu. Kawai yau an tashi da safe an ba da umarni, shugaban ƙasa ya ce su koma Lagos. Suna ba Abuja. Babangida ya musu gini, ya musu komi, suna Abuja. Ka san wai hujjar da aka faɗa? Wai ginin Abuja ya musu girma. Amma sun koma Lagos, Eko Atlantic City, inda suka koma kuma ban tabbatar ba, amma na gani a rubuce cewa wurin da suka koma gidan haya aka kama musu. Kai ne, Malama, da kake da gida a cikin tsakiyar GRA Zaria, nan kwalta, can kwalta, nan kwalta, sai ka ce kai gidan na ya maka girma, sai ka tashi sai ka koma Bazara, sai ka kama haya. Saboda Allah, an ci gaba ko an ci baya? Haka fa ake mana wannan rashin adalcin. Mu mutanen arewan muna kallo, ana ganin abin da ake yi, amma ba a iya magana. Yanzu wannan magana da na yi, na tabbatar sai ka ji wasu daga cikin manyan Zaria sun kira ni ko sun mun waya, don me za ka yi magana? To wallahi dole mu magana, dole ne mu magana. Akwai mutum biyu daga Bank of Industry ɗin da suka gaya min cewa su za su rubuta takarda su ba aiki. Saboda inda suke a Abuja, abin da suke samu ya ishe su su yi hidimomi. Inda za su koma Legas su kama hayan gida, nisan zuwa wurin aiki, ‘ya'yansu suna makarantu a Abuja ko wani abu makamancin haka, albashinsu ba zai ishe su ba. To dole su haƙura su ba aiki. Saboda Allah, wannan abin da aka yi ƙaryan Muslim Muslim ɗin ya amfani? Yanzu malama da akwai ƙa'ida na aiki. Idan an ɗauki mutum a level kaza, a step kaza, aka ɗauki wani ƙasa da shi, to wannan zai samu promotion in ba laifi ba ko wani abu, sannan wannan ya matso ko? A haka Allah ya ce ma Alƙur'ani, la tarkabunna ɗabaƙin an ɗabaq. Kuna hawa mataki bayan mataki. Babban dogarin shugaban ƙasa shi ake kira ADC, Aide de Camp, shine babban dogarin shugaban ƙasa. Babangida yana shugaban ƙasa, ya ɗauko Sambo Dasuki yana mejo, ya ba shi babban dogarin shi. Har Babangida ya gama shugaban ƙasa, Sambo Dasuki promotion ɗaya ya samu, shine ya zama laftanar kanal a shekara 8. Bayan Babangida ya tafi, lokacin Shonekan zuwa Abacha ya zama full kanal. Abacha ya zama shugaban ƙasa, ADC shi, shi ma haka. Haka aka dinga yi, haka aka dinga yi har zuwa lokacin Jonathan. Babban dogarin shugaban ƙasa na yanzu an naɗa shi a 2023 yana mukamin lieutenant colonel. A 2024, Disamban da ta wuce ɗin nan, aka mai da shi kanal. Yanzu kuma jiya an mai da shi brigadier general. Akwai yaranmu da mutanenmu da yayyinmu da ƙanninmu wanda suke filin yaƙi. Wasu na Maiduguri shekara 3, wasu shekara 4, wasu na Yobe, wasu na ma Sambisa, wasu yanzu suna Zamfara, wasu na Katsina. Shekara 6, 7, wallahi wasu ba a musu promotion ba. Amma shi an zo a mishi promotion. Yanzu wannan In ka ce shi ne Muslim Muslim, ka Muslim Muslim adalci? Haka Musulunci ya ce? A take haƙƙi, a ƙi gaskiya? Abinda Allah ya ce, wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu, in za ka yi hukunci tsakanin mutane, za ka yi alƙalanci, za ka yi shugabanci, ka yi da adalci. Da Allah ya bi al'umma Annabi, Allah ya ce kuntum khayr ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Mu Allah ya ce ya zaɓe mu mu zamanto fiyayyen al'umma saboda muna umarni da kyakkyawan aiki kuma muna hani da mummunan aiki. Shi sa aka zaɓe mu ko? To sai ya zama na yanzu yau an zo an ɗauko wani, an naɗa shi, an ba shi mukami sama da na wasu cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙa'ida idan kana laftanar kanar, kamun ka je kanal za ka je war college, bai je ba. A ƙa'ida idan kana kanal za ka je brigadier general, za ka je NDC, Nigerian Defense College, bai je ba. Yan saboda Allah, adalci ne wannan? Lokacin da Buratai yake shugaban sojoji, wani zalunci da Buhari a wannan lokacin da gwamnatin shi ta yi, Buratai ɗan course 29 ne aka ba shi army staff. Dama ka'ida an sani, wanda suke gaba da shi yan course 28 ko course 27 za su tafi ritaya domin an ba na ƙasa da su saboda su maintaining ɗin integrity ɗinsu. Shikenan, akan Buratai Buhari ya ma yan course 29 ritaya gaba ɗaya. Akan Buratai Buhari ya ma yan course 30 ritaya gaba ɗaya. Akan Buratai aka ma yan course 31, course 32, course 33, course 34, ina ganin har course 35 ko 36 sai da suka shiga saboda mutum ɗaya a utilizing ɗin shi. Shi ne ƙala ifritun minal jinni ne shi Buratai? Ko ƙala ladhi indahu ilmun minal kitabu ne da abin da zai yi wani ba zai iya ba? Amma aka kori generation fiye da shida ko bakwai saboda mutum ɗaya. To yanzu yau an zo an ɗauko ADC shugaban ƙasa, yana lieutenant colonel, bai je war college ba an ba shi colonel, bai je defense college ba an ba shi brigadier general a cikin shekara 2. Shekarar da ta wuce Nuwamba, shekarar da ta wuce fa Nuwamba yana lieutenant colonel, Disamba yana colonel, yanzu kuma ya zama brigadier general. Wannan adalci ne? Duk mutanenmu suna kallo, yara suna daji suna wahala, ana kashe su, ba abincin kirki, ba albashin kirki, ba wani abu na kirki. Ban mantawa lokacin Yar'Adua na shugaban ƙasa, na je gidan, ina gidan Yar'Adua, sai Janar Dambazau, shi ya san wannan magana, in ya ji kuma na tabbatar ya san an yi, yake gaya mai Yar'Adua cewa ga list na mutane waɗanda za a yi promoting ɗinsu, za a zamanto brigadier general, za a zamanto major general, za a yi kaza, za a yi kaza. Da wasa Yar'Adua ya ce mishi, "Is not my guard brigade commandant not due?" Ma'ana ya ce mishi shugaban rundunar da kake tsaro na shi bai isa a ƙara mai girman bane? Ban ga sunan shi ba. Sai ya ce, "Eh sir, he's due but with little steps." Ma'ana akwai dan wasu da suke gaban shi ba a sa su ba. Sai ya ce, "Haba general, go and include them all." Ya je ya sa su duka saboda shi nashin shi ma ya shiga. Bai ce ka je ka sa nawa shi kadai ba. Adalci kenan, adalci kenan. Amma yanzu an zo ana fifita wani bangare ba wani. Akwai doka nasu na soja wanda ake kira HIT ACOS, HITCOS. An saba wannan ka'idar gaba ɗaya. Shi kadai fa babban mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin tsaro ya rubuta takarda akan shi a mai promotion, shi ɗaya wahdahu. Astagfirullah. Yanzu wannan adalci ne? In kai magana kuma a kai ne mai laifi, dan me za ka yi magana, dan me za ka ce a yi kaza? To wannan ina fa son mutanenmu 'yan Najeriya, 'yan arewa mu nake magana, wallahi mu sani wannan fa ana ta farko ne ake mana wannan cin kashin, ake mana wannan abin da aka ga daman. Yanzu akwai wani abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikinmu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, Za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da ba su ɗora ma Nijar ba, ba azabtarwar da ba su yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba. Su fita su bar ƙasar. Za su iya rainon ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti, suna ci gaba gwargwadon iko. Wai Faransa, ka san abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka tsaya, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintaining ɗin shi. Wani rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin tunani ne yake samun waɗannan shugabanninmu? In kai magana mutane sai su ga a'a, ai da ka yi shiru, ai wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da muka ga zai cuci al'ummanmu sai mun yi magana, domin Allah ya ce inna Allah ya izu kuma bihi, ko Allah na muku wa'azi da shi ne, inna Allah kana sami'an basira. Kuma wannan abin dama mu mun sani, ko wannan abin da ake ta magana na kan Sheikh Bello Asada, da yawan mutane da an yi magana Sheikh Bello Asada, sai su ringa cewa a'a, ai kai me yasa za ka yi magana akan irin su? Dole ne mu magana, dukkan mu gaba ɗaya Bello Asada ne, dukkan mu gaba ɗaya. Wallahi ba shi ake targeting shi kaɗai ba, duk wanda ke faɗin gaskiya target ɗinsu ne, duk kuma wanda ke ƙin zalunci target ɗinsu ne. To dole mu yi magana akai, dole mu fito mu faɗi abin da aka yi ba daidai ba. Domin mai Allah ce wadda ladina kafaru law takfuluna, ko abin da waɗanda suke ƙin ku, waɗannan miyagun kafiran na duniya suke so shine ku zamanto kafirai. To da kun rafkana an aslihatikum, daga makamanku, wa amti'atikum, da kayanku na jin daɗi, dukiyoyinku, faymiluna alaikum mailatan, abin da suke so kwab ɗaya suke so su yi mana. To wallahi dole sai mun yi magana. Abin da ake so an Bello Asada, Sheikh Bello Asada, zalunci ne, kuma wannan zaluncin ba zai nasara ba. Ba a taɓa yin zalunci an yi nasara a duniya ba, wallahi ba a taɓa ba. Ɗazu ban san ko malam kai kake hawa social media ko ka ga hirar da aka yi da Alhaji Aliko Dangote ba. Yana magana, Malam Muhammadu, kaga dai ni gwargwadon iko, ni in rabon da in ga Alhaji Aliko Dangote ido da ido ba zan iya tunawa ba, amma shekarun da dama. Ina tsammanin tun aikin haji na na ƙarshe da na yi 2005, 2006, rabon da na gan shi ni da shi fuska da fuska haka mai magana dai misali. Amma ni dilan shi ne, ina da license na kamfanin shi, ana ba mu kaya, mu biya kuɗin da za mu biya, a ba mu ATC, authentication to carry, mu ɗauka mu saida. Tunda muna kasuwanci, mu ba ce ma zauna ba ne. Yau ba ma jiran wani ya je ya lakuto wani abu a siyasa ya zo ya lasa mana, ba ma jiran wannan. Idan wani ya ɗauki wani abu ya ba mu kyauta, mun gode. Amma mu baka isa mu je gidanka mu jira ko mu tsaya muna jiran ka aiko mana da tikitin Saudi Airline, mu kenan waya, mu kenan a mu, wallahi ba wanda ya isa. Allah ya rufa mana asiri gwargwadon iko, mun gode ma Allah da rufin asirin da ya mana, muna kasuwancin mu, alhamdulillah, ba ce ma zaune ba ne mu. To yana magana akan, Malam Muhammadu, wani ma'aikaci na NNPC, shine shugaban ɓangaren Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Agency. Wannan jihar Sokoto ne, na san shi farin sani, don yi aiki a ƙarƙashin Alhaji Aminu nawa. Na san shi, ya san ni. ‘Ya'yan shi ya kai makaranta Switzerland. Alhaji Aliko Dangote fa ya faɗa, ba ya rubuta ba fa, bakin shi ya faɗa da Hausa ba da Turanci ba. A Afirka wa ya fi kowa kuɗi? Na? Shi ya fi kowa kuɗi. Kaga balle ka ce hasada zai mushi. Gaskiya ya faɗa, ya ce ya kai yaran shi makaranta Switzerland. A Switzerland ya biya musu, su biyar ne yaran, ko su huɗu ne ko biyar ne na manta. A shekara 6 an biya musu ne dala miliyan 5 kuɗin makarantansu. Banda jirgi, banda kaza, banda kaza, kuɗin makaranta. Naira kusan biliyan 10, sakandare fa, ba jami'a ba. Biliyan 10 ya ma wuce in kai kila lokacin dala ta kai 2,000. A yanzu ne nake maka maganar zai kai naira biliyan 10 yara 'yan sakandare. Wannan naira biliyan 10 ɗin za ta gina Makarantun firamare guda 10 standard da albashin malamai na shekara 5. Za kuma ta gina makarantar sakandare guda biyar standard da albashin malamai na shekara 5. Amma an ji an ɗauki 'yan gwal, su ne aka je aka kashe ma wannan kuɗi. Kamar yadda shi Alhaji Aliko Dangoten ya tambaya, ya ce albashin shi zai yi haka? Ya ce ko ni, haka ya faɗa. Duk kuɗi na, ni na fi kowa kuɗi a Afirka ko? To amma ya ce ko ni ba zan yi wannan haukar ba. To duk su ne a cikin irin wannan gwamnatin. Su ne za a yaba, su ne malami zai zo ya tashi. Irinmu in mun yi magana mun faɗi gaskiya, ana kashe 'yan uwanmu a Zamfara, ana kashe 'yan uwanmu a Sokoto, ana kashe 'yan uwanmu a Katsina, ana kaza, ana kaza, mu ne za a zaga, mu ne za a aibata, a ce mana bokaye, a ce mana 'yan kaza. Wallahi in mutum ya ga dama ya kira Auwal Sharif da Sarkin Bori Sili, duk ɗaya a gurina. Duk sunan da ka kira ni da shi ya daidai. Amma gaskiya ba za mu fasa faɗinta ba, sai dai in ba mu santa ba. Kuma duk shugaban da ka ga muna tare da shi ko mun faɗi wani abu na alheri a kan shi, mun ba shi shawara alhairi ne ya yi ya ɗauka. Amma wallahi ba za mu zuba ido, mu 'yan Najeriya ne, ba 'yan Kamaru ba ne mu, ba 'yan Congo ba ne mu, ba 'yan Gabon ba ne mu, ba 'yan Costa Rica ba ne mu, 'yan Najeriya ne. Yanda Tinubu yake jin shi ɗan Najeriya, hakan nake jin kaina ɗan Najeriya, kuma dole mu faɗi gaskiya. Wanda bai so ya mutu, amma Allah sai mun faɗa. Ana cikin halin kunci a rayuwa, ana cikin halin talauci a rayuwa, ana cikin halin musiba, ana ɗibar kuɗin mutane, ana ɓannatar da su. A ce ba za a yi magana ba, wallahi babu wanda isa, wallahi sai mun yi magana. Magana dai kan wallahi sai mun yi ta. Ba wanda zai hana mun faɗi gaskiya abin da muka sani. In mutane sun ga dama su gyara, ruwansu. In mutane sun ga dama sun gyarawa, sai ta jin haushin mu, ruwansu. Amma zalunci ba zai ɗore ba, mun sani insha Allahu. Yawwa, in suna tsoron juyin mulki ne, shi Allah baya juyin mulki, mutum da yake juyin mulki. Shi Allah juyin rai yake. Kallamhim bil basar sai ai ba mutum. Ba shi kenan gama ba? Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. آمين آمين. الحمد لله. Allah Hamid, ashe ka ji hiran?